Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na 1 da 9, wato 19, Bilin Gero, Bilkisu, ‘'yar mutan Gero. Inna ce ta amsa sallama yayin da ya shigo riƙe da wata ‘'yar leda a hannunsa, inda ya tsaya yana kallon Rayyanar da ke bacci. Can ya sauke numfashi, ya limshe ido haɗi da kau da fuskarsa, ya kalli Inna da ta ce, "Ya aka yi ne, Amil?" Bai ce komai ba sai cewa kawai, "Dama fruit ne kawai na siyo muku ɗazun da zan shigo, shine na manta ta a mota, sai da na je gida kuma na tuna." "Ayya, ɗan albarka, shine ka sake dawowa, to Allah shi albarka, mun gode." Ya amsa da amin haɗi da zama kusa da kujerar da take bacci. Inna kuwa ta tashi ta je kicin da ɗauko kayan fruit, ta zo ta zauna a ƙasa, ta miƙe ƙafafu za ta fara gyara. Amil ya ce, "Inna, da kanki kuma? Ina wannan babar take ne?" Inna ta ce, "Ayyo, Baba Hurera ai bata samu shigowa yau ba, sai dai gobe." "To Inna, bara in taya ki." Ya faɗi haka tare da sa zama a gaban Inna, ya zauna haɗi da lanƙwashe ƙafafuwansa yana mai kwashe hannuwa rigarsa. Dariya Inna ta ba ta yi ta bashi tire da wuƙa, domin ba yau suka fara ba. Nan ya fara gyara fruit ɗin nan, sai da yanka su ƙanana, yana kallon Rayyanar da ke bacci, wadda yana dab da kammala gyaran fruit ɗin nan kawai Rayyana ta fara motsi, tana juyi kamar za ta faɗo. Kawai ya sauri zai tashi, sai ya ga bata faɗi ba. Tashi zaune kawai da ta yi ne tana mutsuke ido. Bayan ta gama mutsuke ido ne ta fara kallon Amil da mamaki kan aikin da ta ga yana yi a gabansa. Sai da ta san ba Muhammad ba ne, sai dai ko wadda ta gani a ɗazu ko ɗayan shi. Inna ne ta katse ta da cewa, "Rayyanat, kin tashi ne?" Ta ce, "Eh Inna." "In za ki sha ‘'ya'yan itacen ne ko sai kuma sun yi sanyi tukun?" "A'a, sai sun yi sanyi Inna." "To shikenan, na ga kina son ‘'ya'yan itace ne, shi yasa na ɗauka ko za ki ɗan sha kafin su yi sanyi." "Haka ne Inna, amma dai so nake na fara shirin lesson dan na ji kamar an fara kiran sallar la'asar." "To shikenan, je ki, idan muka tashi mu ma za mu yi yanzu." Nan ta tashi ta wuce. Amil ya bi ta da kallo, ya mai da dubansa gun Inna kamar wadda zai tambayi wani abu, sai ya fasa. Ya tashi ya ɗauki kayan fruit ɗin nan da ya gama gyarawa ya kai su kicin, ya dawo yawa Inna sallama. Zai wuce masallaci bayan ya ɗauro alwala, daga nan zai wuce ya ce mata. Inna ne ta masa Allah ya kai shi lafiya, ta ɗauki abin da aka gama gyaran fruit ta je ta saka a cikin firij, sannan ta nufi bathroom domin ɗauro alwala. Farko kenan daga cikin littafin Ba zan bar shi ba, kashi na 19. To wannan takaitacce kenan. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare, Rayyana ta kammala duk wani abin da ta san za ta yi a ɗakin ta, ta tafi ɗakin Inna don kar ta sake haɗuwa da Muhammad, tunda ta yi makin na lokacin da yake zuwa 9 da wani abu ne. Ba wai don ta manta da alkawarin da ya mata ba ne, sai don kawai ta riga ta tsorata da abin da ya tashi faruwa jiya da ita ne, kuma ba ta da tabbacin cewa zai ma iya cika alkawarin nan. A ɓangaren Muhammad kuwa, ya kasance yana kan kujera yana duban silif ne. Hakan bai mishi ba, yasa ya tashi ya faɗa kan gadonsa, daga shi sai farar singileti, yana duban silif sai babzansa. Limshe ido ya yi, ba wai bacci yake ba. Malika ce ta shigo ɗakin riƙe da kofi a hannunta, ta ajiye kofin kan gefen durowan da ke gefen gado kusa da man, tana masa kallon fuskarsa, inda ta ɗora hannunta akan fuskarsa. A hankali ta shafo sajen fuskarsa ta ce, "My man, ga ruwan Lipton ɗin da na haɗa maka." A hankali ya tashi daga kwancen da yake ya zauna. Malika ta ɗauki kofin za ta kai bakin shi, ya dakatar da ita ta hanyar karɓan kofin ɗin, ya maida gefen durowa ya ajiye, ya sake komawa ya kwanta. Ɗauke da mamaki ta ce, "My man, lafiya ce? Bana jin zan iya sha." Cike da damuwa ta limshe ido, ta ware manyan idonta a kansa, sannan ta riko hannunsa tana mai kallon fuskarsa ta ce, "My man, na rasa me yasa kake damun kanka. Ban san me ke damun ka tun daren jiya zuwa yau ba. Idan na tambaye ka, ka ce mini babu komai. Shin ban yi tsammanin ba ni da matsayin da zaka gaya min damuwarka ne ko kuwa?" Man da ke kallonta ya jawo ta ya kwantar da ita kan kirjinsa yana shafa bayanta ba tare da ya ce da ita komai ba. Malika da ke lafe a kirjinsa ta ce, "Maiman, ba za ka gaya min damuwarka ba?" Ya ce, "Malika, na gaya miki babu komai." Ta tashi daga jikinsa tana kallonsa ta ce, "Kawai dai ba za ka iya gaya min ba, amma kana da damuwa." Ta ƙarishe magananta da ɓacin rai mai haɗe da muryar kuka, ta ɗaura da cewa, "Duk duniya kai ne mutum na farko da na fi son na ga na share wa damuwar shi idan na gansa cikin damuwa. Gashi kai san baka son haka, ba za ka iya gaya min damuwarka ba, bare har ma mu yi Yunƙurin kawar da ita a tare. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka ta bar ɗakin. Ya bi ta da kallo kawai sai da ta fita sannan ya gyara kwanciyarsa har zuwa lokacin. Hannunsa na dama yana kallon agogon bangon da ya nuna ƙarfe 9, ya limshe idonsa, ya kai hannu ya kashe wutar ɗaki. Washe gari da ya fito daga wanka sanye da kayan wanka, inda ya samu Malika a zaune gefen gado. Tana ganin sa ta yi saurin zuwa gare shi tana kallon sa. Idanuwanta duk sun yi jajir saboda kukan da ta sha. Kallonta kawai yayi. Tana ganin shi ta fashe da sabon kuka, ta faɗa jikinsa ta rungume shi tare da faɗin, "Maiman, na fahimci yanzu ka daina sona kwata-kwata, na rasa me ya saka." Daga haka ta ci gaba da kukanta. Ya ƙara rungumar ta, ya lallashe ta, yana bata magana, ya samu ta yi shiru, sannan ya manna mata komai, ya nuna mata kai babu komai, ya wuce. Wace take ɗauke da murmushi a fuskanta ya ja ta suka je kan gado, inda ta taya shi shafa mai, ta gama masa komai. Inda ta gama shafa masa, ya yunkura zai tashi ne zuwa sa tufafi, ta maida shi tana zaune. Kallonsa take cike da sha'awa, ta kai hannu ta shafi fuskansa zuwa sajensa da maraicewa ta ce, "My man, you know I really miss you." Shiru kawai ya mata yana kallonta, yayin da ita kuma ta ci gaba da shafa sajen fuskan shi, inda take tana shafawa har fuskan shi. Sannu a hankali ta yi ƙoƙarin kai bakinsa ta haɗa da nashi, tare da kai hannunta tana shafo jikinsa. Bai hana ta ba, ya biye mata dan baya son ya shiga haƙƙinta, duk da ba abin da ya fi buƙata ba kenan yanzu. Babu abin da ya fi buƙata a rayuwarsa kamar Rayyana da ya samu, in ba ita ba ina. Amil ne da ke cikin motarsa a bakin gate ɗin gidan Inna, wadda shi kanshi bai ma san dalilin zuwan shi da safen nan ba, hakan ya sa bai shiga ba. Ya fito dai daga motar ne bai samu kowa a falo ba sai salad ɗin da ya samu an haɗa cikin wani ɗan ƙaramin roba, ba a yi mai komai ba, da murfinsa an ajiye. Ya kau da idonsa daga haɗin salad ɗin, ya yi sallama. Inna ta amsa sallamar ta fito. Tana ganin Amil ta washe baki zuwa da murmushi ta ce, "Amil, kai ne da safen nan? Da fatan lafiya?" Ce, "Lafiya ƙalau, na zo zan wuce ne kawai shine na shigo." Za ta yi magana kenan idan ta ya faɗa kan fruit salad ɗin nan da ke ajiye kan tebur. Ta ɗauka ta je ta fara faɗin, "Oh, ashe Rayyana ta haka ta tafi makarantar ta manta da 'ya'yan itacen nan nata." Amil da ya ji zai zauna ya fasa zama, ya ce, "Ayya, to ina ne makarantar nasu sai na kai mata?" Inna ta ce, "Da ka kyauta min Amil, da Allah. Rayyana na son 'ya'yan itacen nan, yanzu haka tana can tana fama da zillumin manta su da ta yi." Ta faɗi haka yayin da Amil ya kai hannu ya karɓi fruit salad ɗin nan haɗe da cewa, "Wace makaranta take?" Inna ta ce, "To ai kaji, ni a zaune kawai nake, ni ban ma san ko sunan makarantar su ba, amma dai ka kira Nasir a waya zai gaya ma." Nan ya ciro wayarsa daga aljihu ya kira Nasir, sai da suka gaisa ya tambaye shi. Nasir ya gaya masa, ya je gun motarsa ya tafi, bai zarce ko ina ba sai makarantar su Rayyanat. Tana cikin class za a fara teaching ɗin, ɗauke da damuwar mantuwan da ta yi, dan ana sauke ta kuwa ta tuno da cewa ta yi mantuwa. Tana cikin haka sai ga security an aiko ana kiranta. Ya yi ta kamar bata ji ba, dan ta ɗauka Muhammad ne ya zo kamar ranar da ya taɓa zuwa, shi yasa ta yi zamanta. Sai da malamin su ya mata magana ta tashi ta fita. Tana ganin Amil lokacin da zo ta yadda cewa Muhammad ne ya zo ne kawai. Shaye da toka take kallonsa ta ce, "Me kuma ya kawo ka?" Da mamaki Amil ya ce, "Amil ne fa." Da sauri ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba na iya bambance ku ne." Ya ce, "No, babu komai." Miƙa mata roban fruit salad ɗin nan ya yi, inda aka yi wrapping nashi a cikin abu mai kama da kyautar gift. Bata karɓa ba, kallonsa kawai take, ce, "Fruit salad ɗinki ne da kika manta." Daɗi ta ji har ranta, haɗi da murmushi ta kai hannu ta karɓa haɗi da masa godiya. Murmushi ya mata ya juya ya tafi. Ta koma class, inda Man kuwa bayan sun gama abin da suke yi ne ya yi wanka ya fito cikin shirinsa na tafiya asibiti. Lokacin da ya shiga mota ya ga motar Amir ta kunno kai cikin gidan nan, ya fasa fita, ya tsaya yana jiran Amir. Sai da ya faka mota ya fito ya same shi, ba shi hannu ya suka gaisa, sannan ya ce, "Za ka je asibiti ne?" Ce, "Eh," cewarsa kafin ya sake cewa, "Ya aka yi ne?" Amir ya ce, "Gidan inna zan je, sai kawai na yi sha'awar na zo nan tukunna." Ya murmushi ya ce, "Ka kyauta, don Allah Amil." Wai dan Amil bai zo ba, rabona da shi ma na manta. Amir ya ce, "Shi kansa Amil ɗin kamar kai ne, gidan innan ya fi zuwa akan koma ina." Ya ce, "Haka ne, amma yaushe za ku koma ne kam?" "Eh to, tukunna ba mu san ranar da za mu koma ba, ni ji nake kamar ma kar mu koma, mun dawo da zama nan kenan har ma aikinmu." Man ya ce, "Ka Kanku dai ake ji, ni dai idan ka je gun Inna ka ce ina gaishe ta, ta yi haƙuri kuma. Amir ya kalle su ya ce, "Inna kuma da ke fushi da kai?" Ya ce, "To so nake ai ta daina fushin da ni, ko zan samu hanyar da zan ba wa Abba haƙuri. Dama idan har ta yi fushin, idan ta daina fushin ta ba wa Abba ta mishi magana shi kenan." "Haka ne, to barin je." Suka yi sallama da juna, kowannen su ya shige motarsa ya bar gida. Bayan kwanaki 3, Amir na zaune a falon Inna, shi da Inna suna hiransu, yana yanka fruit, wadda tun da ya ji cewa Rayyana na son fruit, hakan ya sa a kullum sai ya kawo, yana kawowa ne, kuma duk lokacin da ya kawo shi zai zauna ya gyaran da kanshi. Suna haka Rayyana ta da daga makaranta, tana shigowa idan ta ya sauka kan Amil da ke gyaran fruit, kanta ƙasa da dariyan da take ɓoyewa take gaida shi. Kallon ta ya amsa da murmushi inda ya ce, "Inna, Rayyana to wai dariya take mini idan ta ganni ina gyaran nan, me yasa?" Inna ta washe baki ta kalli Rayyana wacce ta yi saurin barin gurin cike da jin kunya. Inna ta ce, "Ni kuwa ina zan sani, wataƙila bata saba ganin namiji na aiki haka ba." Ya ce, "Ina ga haka ne Inna, na ga har kunya take ji in ta samu ina aikin nan." "To shikenan Rayyanat, ko ma dai kunyarsa take ji." Amil ya ce, "Inna, yarinyar tana matuƙar burge ni." Inna ta ce, "Ayya, Rayyanat abar so ce ga kowa, dan yarinyar babu ruwanta wallahi." Amilu ya murmushi zai yi magana wayarsa ta yi ruri, ya ɗaga wayar haɗi da fita saboda wadda ya kira shi. Sai da ya jima kan ya dawo, ya samu Rayyana ta maye gurbinsa tana ci gaba da aikin da ya bari ne. Ya tsaya yana kallonta inda take aikin ta, bata ba ta ma san yana yi ba, sai kawai in ce ta lura da shi ta ce, "Ya dai Amil, za ta tashi ne ta bar maka aikinka ka ƙarisa abinka?" Ya kalli Inna kawai sannan ya murmushi ya ce, "Rayyana, yau dai mai lesson ɗinki bai zo ba ne?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Zai zo ai, amma ba yanzu ba. Amma dai shine kika zauna kina aikin nan daga dawowarki daga school, ko abinci baki ci ba?" Inna ta ce, "Kai ma zaka faɗa, ba yadda ban yi da ita ba, na ce ta bari zaka ƙarisa ta ci abinci, ta ce a'a." Amil da ke kallon ta ya je durƙusa hankali kusa da ita, ya sa hannu ya karɓi wukar da ke hannunta ya ce, "Ba ni aiki na, tashi ki je ki ci abinci kafin mai lesson ɗin ke zo." Sai da ta kalle shi sannan ta tashi ta tafi ɗakin Inna, ta ɗebo fura a kofi ta je ɗakin ta ta zauna ta sha. A washe garin ranar ne Muhammad yana ofis, kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin damuwa matuƙa a ransa, wadda tun daga wannan ranar bai ƙara zuwa gidan Inna ba. Haka bai sake bibiyar Rayanat a school ba akan alkawarin da ya ɗaukar mata da ya soma jin ba zai iya cikawa ba. Ɗauke da damuwar da yake ciki ya kalli Amir wadda ke zaune suna fuskantar juna, yake cewa, "Amir, a wannan ranar da zaka je gidan Inna, har na ce ka ce ina gaishe ta, ka sanar da ita?" Amir ya ce, "Na gaya mata." Ni ta yi tamkar bata ji ba. Ya yi shiru can ya ce, "A gaskiya ina cikin damuwar rashin yarinyar nan a kusa da ni, ba zan ɓoye maka ba. Ina so ta dawo gare ni saboda ina son ta, ba wai don bebi na kaɗai ba." Amir ya sauke numfashi sannan ya kalli ɗan uwansa ya ce, "Tun da haka ne ka tashi mu je kawai mu ba wa Abba haƙuri." Ya girgiza kansa haɗi da faɗin, "No Amir, ina gudun na je na ƙara tunzura Abba ne, kaga kawai ka sa a ranka cewa idan muka je bashi haƙuri zai haƙura, daga hakan zai fiye mana sauƙi. Sai kaga Allah ya taimake mu ya haƙura." Muhammad ya ce, "Shikenan, hakan kake ga za a yi?" "Insha Allahu abin da za a yi kenan." Muhammad ya kalle sa jiki a sanye ya ce, "Shikenan, mu je ɗin mana." Take suka tashi suka ɗunguma suka nufi ɓangaren su. Kai tsaye suna shiga suka tarar da Abba da ke saukowa, suka haɗu da shi. Nan Muhammad ya tsaya ta ko taku ɗaya ya kasa ƙarisawa da kansa, kansa na ƙasa. Wani mugun kallo da Abba ya watsa masa ne shi da Amir ɗin ya nuna su da hannu. Daga yau insha Allahu. Daga kuma kan wannan labarin ba zan bar shi ba, zai iya zuwa muku har ƙarshe. Shi kenan. A gefe ɗaya kuwa a fusace Abba ya ƙariso gunsu, sai da gun Muhammad kai tsaye yana zuwa ya ɗaga hannu ya haɗa mishi zazzafan haɗaɗɗen mari. "Ba na ce kar na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan ba, ko kuma rashin ɗa'ar ka ne ka zo ka sake nuna mini? To bara ka jin gaya maka, ko da kuskure idan ka kuskura na ƙara ganin ka a gidan nan, zan maka abin da baka taɓa tunani ba, sha sha sha, get out of this house." Juyawa ya idansa ya yi jajir cikin wani yanayi da yake ji ya fice daga gidan. Amir ne ya kalli Abba cikin yanayi na sanya bashi haƙuri. Abba ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, "Idan ba so kake kai ma laifin Muhammad ya shafe ka ba, to kai gaggawar fice min daga gida." Ya girgiza kai ya ce, "Dan Allah Abba," cikin ɗaga murya ya ce, "Ka fita daga gidan nan na ce." Jiki a sanye Amir ya samu ya fice daga gidan, ya tarar Muhammad har ya bar ma gidan, shi ma ya shiga motarsa ya ja ya tafi.
A falo ya tarar da shi a kwance kan kujera yana girgiza ƙafa ɗaya. Amir ya zauna kusa da kujerar da ke fuskantarsa a nitse ya kira sunansa, ya buɗe ido ya kalli ɗan uwan nasa cikin muryar rarrashi. Amir ya ce, "Please, I'm really really sorry. Ban san cewa abin ya yi tsanani haka ba." Muhammad da ke kallon sa ya ce, "Ina za ka sani? Ina maka bayani ka ƙi fahimta ta. Yanzu gashi ka je ka ƙara wargaza min abin ɗin. Ban san me riba na ba da ƙara ɓata min tsari na da kai." Yana gama faɗar haka ya buga tsaki ya tashi ya bar ma Amir falon, ya haura sama ya yi ɗakinsa. Ya bi shi da ido, girgiza kansa kawai ya tausaya wa ɗan uwansa. Haka ya tashi ya tafi shi ma. A ɓangaren Rayyanat kuwa, ƙarfe 5 daidai na yammaci ta dawo, inda ta sa littattafanta a gaba tana dubawa. Amil ya zo haɗi da sallama. Amsa masa ta yi, ta ɗago ta kalle shi. Ba kowa ba ne sai Amil, don yanzu ta fara gane su, domin kuwa ya fi kowa daga cikinsu zuwa kuma ta fara gane shi. Nan ta gaida shi fuska a saki, ya amsa da sakin fuska ya ce, "Ina inna?" "Ta shiga makota, amma ba da jimawa ba za ta dawo." "Okay." Ya zauna yana mai kallon Rayyanar da ta mai da hankalinta gun duba littafinta. "Kuna da test ne?" "Ina dubawa ne." "To, hakan na da kyau. Yaushe za ku fara exam?" "Sati mai zuwa insha Allah." "Alright, next week kenan. To, mu ga littafin." Ba musu ta miƙa mishi, ya duba, rubutunta yana da matuƙar kyau. "Zaki koya mini rubutu irin nakin nan mai kyau?" Ya faɗi haka da murmushi, ita ma da murmushin kawai ta kalle shi, bata ce komai ba. Ya zauna a ƙasa ya fuskance ta haɗi da tanƙushe ƙafafu, ita ɗin ma haka. Ya sa littafin tsakiyar su ya ce, "A ina kika tsaya da karatunki?" Ta ce, "Topic ɗinmu na yau shine nake dubawa tun daga school har yanzu ka zo ka tarar ina yi." "To shikenan, zan tambaye ki wani abu guda ɗaya. Abin da kika fahimta akan wani topic da akan kowane topic ɗin da ke ciki." Ta gyaɗa masa kai, yayin da shi kuma ya ajiye ya je ga topic ɗin da ya fara mata tambaya tana ba shi amsa, inda ya kafe ta da ido yana kallon yadda take bayani da ɗan ƙaramin bayani bakin nan nata wadda ke koro bayani filla filla tamkar malami na koyar da ɗalibi. Sallamar inna ne ta katse musu hiran da suke. Da murmushi a fuskarsa ya kalli inna. Inna ta duba ta amsa gaisuwar da yake mata tare da gaida ta da amsa gaisuwan, baki a washe take tambayar su mutan gida, yake take tambayar sa mutan gida. "Suna lafiya kuma suna gaida ki." "Madalla, ina amsawa." Kafin ta sake kallon inda suke zaune, hannunsa na kan takardan, ta ce, "Yau ka maye gurbin mai koyar da ita kenan." Ya saurin duba agogo ya ce, "Na ma manta fa, lesson ɗin da ake mata ma wataƙila ya zo ya sallama ba mu ji ba." Ta ce, "A'a, yau bai zo ba, saboda an ware wannan rana ne zai riƙa zamowa ranar hutu a gare ta." Amil ya ce, "Inna, ranar hutu? Karatu ba na samu tana yi, ba hutu ba." Inna ta ce, "Matsalar Rayyana ɗin kenan da ka ganta kullum cikin karatu take, tamkar wadda za ta jika takardan ta shanye." Amil da ke kallon Inna mai da dubansa ga Rayyana da murmushi ya ce, "Is good. Amma dai ki ɗan riƙa hutawa, kin ji ko?" Ta gyaɗa masa kai, inda ya tattara littafin ya ce, "To, ki je ki ajiye su, sai gobe za mu ci gaba idan na dawo, amma yau ki huta." Ta amsa masa da to, ta karɓi littattafan ta je ta ajiye su. Jin shiru ne yasa ya mai da dubansa ga inna da ke tsaye, sai ya ga ashe ita ma bata nan. Yana magana, "Ina kika samo wannan yarinyar ne? Ta kwanta min a rai sosai, amma innan bata nan." Ya miƙe a hankali ya ɗauki makullin motarsa ya fice. Bayan mintuna kaɗan inna ta fito da kofin fura tana cewa, "Rayyana, ga sauran furan nan fa, ba yawa." Buɗe ido ta ce, "Au, ya ma tafi ne ko me?" Ta kwala wa Rayyana kira ta fito ta ce, "Ina yaron nan? Ba dai tafiya ya ba?" Ta ce, "Ban sani ba inna, ina ciki nema." Ta ce, "Banzan yaro kawai. Inda Muhammad ya fi su kenan." Rayyanat murmushi kawai ta yi, bata ce ma inna komai ba, ta koma ɗaki. Ƙarfe 8:30 Rayyanat na zaune a falo suna kallo da Baba Hurera. Inna na ɗaki na sallah. A ƙofar falo aka yi sallama, Amir ne ya shigo da murmushi a fuskarsa. Baba Hurera ya gaida ta, ya zauna yana kallon Rayyana. Ta saki fuska haɗi da gaida shi, ta ɗauka ko Amil ne da ta fara sabawa da shi, inda ya amsa gaisuwarta yana ci gaba da kallon ta. Baba Hurera ta ce, "Ya aka yi ne yau kai ne a gidan namu, shugaba?" A nan ne ta fahimci cewar Amir ne ba Amil ba, domin kuwa Baba Hurera da shugaba take kiransa. Ya murmushi ya shafi kansa ya ce, "Ni ne baba. Inna fa?" "Tana ciki tana sallah." Bai ce komai ba. Ya maida dubanta ga Rayyana, kallo take. Baba Hurera ta ce, "To, bara in kawo maka ɗan abin sha mana." Kamar jira yake ya ce, "To baba." Ta nufi kicin ne ya zo wurin Rayyana da ya ce, "Dan Allah magana nake so mu yi da ke. Idan har zan tafi, ina so ki fito, zan jira ki a wajen mu ɗan yi magana. Ni sanyi nake ji, ba jimawa zaki ba, ki yi haƙuri."
Fitowar Inna daga ɗakin ne yasa ya shiru, ya dube ta tamkar mai kallon TV. Inna ta yi mitsi mitsi da ido ta ce, "Waye nake gani kamar Muhammad a falo na?" Amir ya dariya ya ce, "Haba Inna, ni ne ba." Ta ce, "Oho, to wace gulmar kake yi da ita kake wani waye?" Dariya yana kallon Rayyana da ce, "Inna kenan, ni kin ga tafiyata. Tun ɗazun na zo in gaishe ki, amma kuma kina sallah, daga fitowar ki zaki haune da masifa." Bai jira cewar ta bai fice daga falon din, yayin da Inna ta ce, "Allah ya sauke ka lafiya." Ya ta nufi kicin. Rayyana ko ganin Inna ta wuce ne yasa ta tashi ta bi shi. Bata hango shi ba har ya kai bakin gate, ta ja tsaki ta biyo bayan shi. Yana jingine da gate ɗin nan kuwa ta fito ta ce, "Gani." Ai bata rufe baki ba aka buɗe mota aka fito. Kamshin turarensa kaɗai da ta ji ya bugi hancinta ne ta juya a tsorace. Aikanta ankara ya zo dab da ita. Ƙoƙarin gudu take fisgo ta, ta sa kuka tana kallon Amir ta ce, "Hakika ka cuce ni, ka ci amana ta Amir, ba haka muka yi da kai ba." Ya girgiza kai ya ce, "Ki tsaya Rayyanar, ki saurare ni, magana za mu yi ta fahimta, shi yasa muka zo mu yi magana." Cikin kuka ta ce, "Ba na buƙatar jin komai daga gare ku, ku rabu da ni kawai, in ba so kuke na muku ihu ba, ana dole ne." Nan ta gantsarawa Muhammad cizo wadda ya cika ta tai cikin gida a guje. Amir ya furzar da iska ya ce, "Sai da na ce maka kar ka fito daga motar nan, gashi ka je ka yi abin da ba daidai ba. What have you caused now?" Muhammad ya dafe kansa ya ce, "I just can't control myself." Amir ya yi tsaki ya shige mota ya ce, "Ka ɓata komai ai." Nan ya buɗe shi ma a sanye ya shiga ta da mota suka bar layin, inda ta koma cikin gida tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta don ganin Inna. Inna ta ce, "Ina kika fito?" "Na ɗan fita ne kawai zuwa waje na dawo." Da sauri ko tana ƙoƙarin ɓoye kukan da ke cinta ta wuce ɗakinta domin ta je ta yi kukanta ko za ta ji daɗi. Wani mugun tsana da ƙin Muhammad ne ya ƙara shiga zuciyarta. Washe gari ya kasance Lahadi. Rayyanar na kicin tana soye-soyen kajin da Abba ya aiko da su da safiyar ranar. Baba Hurera na can bakin famfo tana wanki, yayin da Inna ta je unguwa awanni 2 da suka wuce. Gajiya da Rayyana ta ne ta da soye-soyen, mugun bacci da ke damunta, gashi bata daɗe da farawa ba. Tana kwashe wanda ya soyi kawai ta zuba wani ta zauna akan kujeran da ke kicin. Ba da jimawa ba kuwa ta ji an ban da jikin bango da ta jinginu. Ko minti 2 bata wuce ba kuwa bacci mai shegin nauyi ya ɗauke ta. Kiran irin da ta ji ana yi a nitse ne cikin baccin ta farka. Lokaci guda ta miƙe tsaye, kallonsa take a tsorace tana son gane waye. Ya mata murmushi wadda ya bayyana da fararen haƙoransa. Da sauri ta juya ta kai kallonta ta gan shi ya kashe gas ɗin. Ya ƙariso gunta da sauri don ganin suyan da take ya saura kaɗan ya ƙone. Ya ƙariso kusa da ita ce, "Don me kika bari, don me baki bari sai kin tashi daga baccin zaki yi aiki ba?" Bata amsa ba sai ma gaishe shi da ta yi ta koma tana ƙoƙarin kwashe naman da ke cikin mai. Da Allah ku yi haƙuri da yanayin rayuwa da kuma yanayin labarin da ya zo. Haka zalika kuma masu bibiyar labarin Tarko, to a halin yanzu dai yana nan tafe gare ku. A tsaye kawai yake yana kallon ta har ta gama kwashewa tana zubawa. Ta kalle shi ta ce, "Ka san ba gane ku nake yi ba, to waye kai daga cikin ku?" Amil da still kallon ta yake, ya limshe idonsa a hankali ya ƙara kallonta da kyau sannan ya ce, "Amil ne." Ta ce, "Oho, na ɗauka ko wancan ɗayan ne." Ya murmushi ce, "Babu komai, ki je ki ƙarasa baccinki, idan naman ya soyu zan kwashe." Ta yi murmushi haɗe da girgiza kai ta ce, "Ai baccin ya tafi." Ya ce, "Ayya, sorry, ban sani ba, da ban tashe ki ba." Ta ce, "Babu komai, karatu nake da niyya in na kammala suyan kuma bacci ya dame." Ce, "Wai ke baki da hutu ne Rayyanat?" Kallonsa ta ce, "Jarabawa fa za mu yi gobe." Ya ce, "Haka ne, gobe ne Monday ko?" Ta gyaɗa masa kai haɗe da faɗin eh, yayin da ta ɗauki abin tsama tana juya suyar naman ɗin ta kwashe suka koma falo da Amil ya ta ɗauko littattafanta tana dubawa yana mata ƙarin inda bata fahimta ba. Wannan takaitacce kenan. A zaune suke a falo yana mata tambayoyi tana ba shi amsa da nutsuwa. Kallonta yake yi domin kuwa duk topic ɗin da ke cikin littafin da za su yi jarabawan sai da ta bashi gamsasshiyar amsa wadda duk ya mata tambayoyin. Kurakuran da take cikin wanda ta yi kaɗan ne ya kuma mata gyara. Ya bata littafin ta ɗauke da murmushi a fuskansa ya ce, "Na yaba da ƙoƙarin ki sosai Rayyanar, ina mai roƙon Allah ya sa ki fi haka." Cikin nuna jin daɗi ta amsa da amin amin, na gode. Kan Amil ke cewa ta ɗauko wani littafin, sai mu duba na gaba ko. Kallonsa ta cikin yanayi na shagwaba da san bata san ta iya ba ta ce, "Ni bacci nake ji, dan Allah ka bari." Sai da ya ɗan yi jim yana kallon ta yanayin shagwabar da ta yi sannan ya ce, "Okay, to zai ki baccin ki."
To na gode. Ta tashi ta tafi ɗaki, inda a nan Amil ya furzar da iskan bakin shi a hankali tare da jingina bayansa a jikin doguwar kujera, yana mai bin ƙofar da Rayyana ta bi da kallo. Bai so ta tashi ba. Inna da Nasir ne suka shigo, ya miƙe haɗi da amsa sallamar su, ya ba wa Nasir hannu suka gaisa. Kalli inna ce, "Inna, dama baki gidan ne?" Inna ta ce, "Yo, na ji shashasha. To dama gurin wa ka zo da baka san bana nan ba?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Inna kenan, gurin wa zan zo in ban da ke? Kawai dai ban ganki ba ne, na ɗauka ko kina ciki kina bacci." Au, ai da ka tambayi Rayyana za ka ji inda nake. Ko baka ga Rayyana ɗin ba ne? Ita ma na ganta, har mun yi karatu, yanzu ma ta shiga ciki ta ce bacci take ji. Inna ta ce, "Wato ka ma ga Rayyana sai kuma baka tambaye ta inda nake ba, kai dan uwarka, ina hankalinka ya tafi?" Dariya Amil ɗin da Nasir suka yi, ya ce, "Ko ɗaya, ba haka ba ne, kin sani." Ta ce, "To ya mutan gidan?" "Suna lafiya. Ai Ilham har ta so ta zo, sai kuma gashi da zan fito wanda za ta zo wurin ta mata ce bacci za ta yi, ita ma kuma kan na fito ɗin ta yi bacci." Inna ta ce, "Ayyo, ai da ka zo min da ita. To tun da haka ne ka zo da ita gobe." Ya ce, "Shikenan." Kafin ya ce ni zan tafi, Inna ta ce, "Gaisuwawan ma na gaba mu yi ba za ka tafi?" Ya ce, "Inna, akwai aikin da nake so na je na yi, amma insha Allahu zan da anjima." "To a dawo lafiya." Nan suka sake gaisawa da Nasir, inda suka fice tare, yake wa inna sai anjima suka fita. Washe gari Man da Amir ne a bakin makarantar Surayyana cikin mota, inda ta fito bakin gate kai tsaye ta nufi motar direbanta wadda ya zo ɗaukar ta, yayin da Amir ya kalli Man wadda ke kallon Rayyanat sai da ta shiga mota su bai ce komai ba, sai jan motar kawai yayi ya bi bayan su har suka zo gidan inna. Rayyanat direbanta ba su ma lura da cewa ana bin su ba, wacce lokacin da ta fito daga mota hankalinta na gun Amil da ta hango shigarsa gidan riƙe da hannun yarsa Ilham. A guje ta kwasa ta shige gidan tana kiran Ilham. Ba shiri Man da ke mota ya buɗe gaban motar ya fito. Amir ya riƙe shi ce, "Ya kake haka ne wai?" Cikin damuwa ya ce, "Kai baka ga yadda ta kwasa a guje ba bayan ba ita kaɗai ba ne ka sani?" Ya ce, "Haba ka bari, wannan duk laifinka ne da ka mata ciki bayan ka san ƙaramar yarinya ce." Rai a ɓace ce, "Abinda zaka ce kenan?" Amir yayi dariya ya ce, "Yanzu dai ba wannan ba, menene dalilin da ya sa muka biyo ta tun daga school har nan? Ni da na ɗauka da zaran ta fito zaka same ta ne ku yi magana, amma sai na ga kana ta kallon ta har ta shiga mota, direba ya ja suka tafi, baka ce komai ba sai biyo ta da muka yi." Man ya ce, "Amir, ina fa so na ganta ne kawai." Amir ya ce, "Zancen maganar da nake so mu yi da ita kuma ba zan same ta an jima mu yi magana." "A ina kenan?" A gidan mana." "Ta yaya? Tunda dai ka san yanzu ba za ta ƙara yadda ta fito ba." "Eh, haka zan same ta a ɗakinta." "Kana nufin cikin gidan zaka shiga kenan?" "Eh, ba yau na saba shiga ba, amma dai ka san dai idan har inna ta ganka ba za ku kwashe ta da daɗi ba ko?" "Insha Allahu ba za ta ganni ba." "Allah ya sa," cewar Amir, sannan ya ce amin. Man inda ya ja mota suka bar gurin. Rayyana na kwala wa Ilham kira suka ji ita da Amir, inda ta juya da gudu jikin Rayyana ta rungume ta, inda Amir ya tsaya yana kallon su da murmushi na mamakin yaushe suka san juna har ma suka saba haka. Ɗauke da Ilham ta ƙariso gurin shi, inda ta gaida shi tare da faɗin yake tambayar ta yayi zam. Cikin sakin fuska ta ce alhamdulillah. Suka ƙarisa ciki, yana mai faɗin, "Yaushe ma kuka san juna da Ilham ne?" Sai ranar ne fa kawai suka kawo inna ne. Amil ya murmushi na jin daɗi haɗe da jinjina kai, ya tuna ranar har wasan da ya gansu suna yi a wannan ranar. Rayyana ne ta fice ta yi ɗakin ta yi tafi da ita ɗaki, yayin da shi kuma ya nufi wurin inna, yana mai jin Rayyana da ke tambayar Ilham Sadiq ba cewa da cewa ɗan Amir kenan, wanda kuma sai shiru. Wannan takaitacce kenan. A haka suka gama suka wuce. Da daddare Muhammad ya san ya shigo gidan inna, ya nufi ɗakin Rayyana da ya je shi a rufe gam. Ya leƙa ɗakin inna, ya ga inna bata nan, ya shigo cikin sanda. Ganinta da ya da takarda a hannunta, a fuskanta ta ɗan kara ne. Lokacin da ya ƙariso ya ji saukar ruwa, alamar inna na wanka. Rayyanar kuma da littafi, sai ga ashe bacci take. Da ya cire littafin ajewa, yana kallon fuskanta, yana duban fuskanta, yana shafa cikinta a hankali. Ta ɗan motsa ne ta juya kwanciyarta. Ya ji inna tana ƙoƙarin fitowa, ya tashi zai bar ɗakin, makullin motarsa ta faɗi a nan tsakiyar ɗakin ba tare da ya iya ɗaukar makullin ba, ya fita a lokacin saboda inna ta fito tare da tambayar waye ne. "Ni ne," cewar Amir wadda ya duka tare da ɗaukar makullin. Inna ta ce, "Yau kuma zuwan dare aka mini?"
Cikin sakin fuska ya ce, "Na shigo ne kawai mu gaisa domin na wuce, kan hanya nake." Ta washe baki ta ce, "To sannu ɗan albarka, ka kyauta. Ya Maryam da Sadiku, suna lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau suke." "To madalla." Kafin ya ce wani abu, "Inna, to a kwana lafiya, zan tafi sai gobe idan na shigo." "To a gaida mutan gida, Allah kai ka lafiya." Ya ce amin kafin ya fita. Wannan takaitacce kenan kuma wadda duka duka a nan zan huta. Mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke.